الحمد لله، هو الذي أمر بالتوبة والاستغفار، والصلاة والسلام على أفضل من استغفر سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, kutubanmu a taƙaice a yau akan abubuwan da za su nisantar da mutum daga zunubansa da kuma yin zunubin. Ya nisantar da ni, ya nisantar da kai da mu gaba ɗaya daga aikata zunubi, da kuma nisantar da mutum daga zunubin ma ya riga aikata su. Suna da yawa. Abu na farko, ka tuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi yadda duniyar nan take da girma. Allah shi halicci wannan duniya, ya halicci manya-manyan abubuwa da ba mu san su ba. A lahira za ga abun mamaki na halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah nan da ya halicce ka, ya halicce ni, ya ce kar ka aikata kaza, ba kazan za ka duba ba, ka dubi girman Allah. Yanzu idan mahaifinka yana zaune, za ka yi zina? Za ka yi zina? Ai lalacewan ba ta kai nan ba, saboda girman mahaifinka. To ina ga girman Allah wanda shi ya yi duniya, in ya ce yanzu ga baki da kifar da mu mun kare. A dinga kallon girman Allah. Mutum ya dubi Allah, zunuban da yake aikatawa ya daina. Allah nan saboda rahamarsa a kanmu da ya san rauninmu, sai ya ce mu dinga istighfari. Ayoyi da yawa, mu dinga istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da istighfari. Idan mun yi sallah, mafi girman ibada bayan tauhidi, mu ce astaghfirullah, astaghfirullah. Girman istighfari saboda kankare zunubai. Idan mutum ya je haji, ladansa aljanna, ba zunubi ga baki ɗaya, amma a can ma aka ce a yi ta istighfari. Annabawa manya-manya irin su Ibrahim alaihi salatu wasalam, wanda su ne ga baki ɗaya jigo iyaye, Allah ya ce mashi shi al'umma ne shi kadai, shi kadai ya fi Najeriya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Amma duk da wannan matsayi nasa yana istighfari. Rabbana gfirli, yana cewa ya Ubangiji gafarta min da iyayena da muminai, saboda ranar tsayuwa tana nan tana tafe, wanda duk ba a gafarta mashi ba ya shiga bala'i. Sahabbai suna sallan dare, baccin su kaɗan ne, suna istighfari da rana. Idan ka dubi zunubansu da zunubanmu ba su haɗuwa. Kaba'iran da ake a yau, wasu ma a lokacin su ba a san su ba, amma ana ta zunubi. Shi sa Allah ke ta ƙaƙaba mana wahala kan wahala. Idan riwaya ta tabbata an ce an ƙara kuɗin mai ta kai 200 yanzu, duk abin da ke jawo wannan yawan zunubi, Allah sai kuntata wa mutane. Idan sun ƙi bin sa, sai su bautu a nan duniya, lahira kuma ba a san yadda za a ƙare ba. Wannan ba yana tabbatar da masu ƙara su ta ƙara ba ne, babu tunanin wahala da ake ciki. Allah ta'ala ya ce, shin ba ku ga al'ummomi ba muka halaka su? Alam yarau kam ahlakna, muka halaka babu iyawa na alƙarya alƙarya, saboda mai? Yace li zunubihim, saboda zunubansu, sai muka tada waɗansu a bayansu. Mu ba za a halaka mu gabaki ɗaya ba, sai dai a dinga shan wahala. Saboda haka mu nisanci zunubi, musamman kaba'iran zunubi, mu yawaita tuba. A cikin Suratul Nur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci ga mata kar su bar kwalliyansu a waje, su dinga rufe kawunansu da mayafi. In ka ga mata yanzu a ko'ina, wayewa ne mace ta sa kayan da ta ga dama, ya matsayi ta cip cip. Dama tufa ake sa da ƙyar ake jan shi, amma yanzu an yi wani roba, shi karan kansa zai buɗe jikin daidai abin da take so shi za a gani. ‘Ya'yan musulmai ba arna ba, ba a iya cewa komai sai a ce wayewa ne. Allah ta'ala ce babu a yadda ba mace baliga ta bar wani abu a jikinta ba ta ɓoye shi ba, ko na kwalliyanta ko na kyawun jikin da Allah ya mata. Yace sai dai ga waɗansu mutane, sai dai ga mijinta. Yawanci yanzu mazan ma ba sa ganin kwalliyar matan, sai dai su gani a waje in ta yi. Sai Allah ya ambaci mijinta shine lamba 1, ya ambaci babanta, ya ambaci baban mijinta, ya ambaci ƴaƴanta da ƴaƴan mai gidanta idan yana da wasu matan daban, ya ambaci ƴan uwanta wanda suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya da uwa ɗaya ko uwa ɗaya. Sa'annan ya ambaci ƴaƴan ƴan uwanta maza, ƴaƴan ƴan uwanta mata. Sa'annan ya ce da kuma mata musulmai ba kafirai ba.
Ba daidai bane mace ta fidda kwalliyanta ga mace kafira. Ga mata muminai sai ku yanganta. Allah ta'ala ce kuma sai kuma wawayen mutane, sai yara ƙanƙanana, kuma kar ta dinga dukan ƙasa da takalmanta domin aka kwalliyanta. Yanzu duk wannan an taka ana yi, ana ganin an waye. Allah ta'ala ce ku tuba ga baki ɗayanku, kamar dama an gan mu muna aikatawa. Ku tuba ga baki ɗaya, da iyayen wa'annan, da mazajensu, da yayinsu wanda suka bar su suna yi, da hukuma wadda ta inganta abun ta ce babu laifi a je a yi shi, duk ana cikin bala'i gobe kiyama. Kisa Allah ta'ala ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba, zunuban suna nan ba sa irguwa, ku tuba. Cikin sabbuban nisantan tuba, yawaita ayyuka na alkhairi domin ya danne miyagun ayyuka da kake yi. Allah ta'ala ce ku tsai da sallah na safiya da maraice da dare, duka ku yi salloli na farilla. Domin me? Domin kyawawan ayyuka suna shafe munanan ayyuka na suratul Nur. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiraye mu daban-daban akan mu tuba. Ɗan uwa masu girma, mu tuba, mu yi abokantaka da mutanen ƙwarai, shi ma daraja ne babba wajen nisantan zunubai. Mu yawaita haƙuri, domin ba wanda bai da haƙuri ba zai bar zunubi ba. Mu yawaita addu'a na Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu wajen tuba, tuba na gaskiya. Allah ya samu dace.